Yayin da 'yan wannan masana'antar suka tashi tsaye ka'in da na'in, suka nemi ilimin abin da suke yi, kuma suka ƙaunaci junansu, wanda yanzu akan wannan wato tunanin muke. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni sunana Shehu Hassan Kano. An haife ni kaman shekaru 57 da suka gabata a unguwar Fagge, a nan gidan da ake hira da ni. Kuma tsawon lokaci a nan na rayu, a nan unguwar Fagge na yi makarantar allo, a Fagge na yi primary, sannan na tafi makarantar secondary ta Gwammaja 2 a lokacin nan. Bayan wannan kuma na tafi makarantar share fagen shiga jami'a ta CAS. Na kammala karatun secondary 1986, 87 na yi koyarwa ta shekara guda, sannan 88 da kuma na je wannan makaranta ta share fagen shiga jami'a. Bayan wannan kuma sai na samu aiki da kamfanin Ɗantata Organization, inda na yi shekara 4 ina aiki a wajen. 1993 sai kuma na shiga aiki da ƙaramar hukuma, Ministry for Local Government, wanda har a halin yau ina tare da ƙaramar hukuma, kuma a halin yanzu ni ne ma'aji na ƙaramar hukumar Minjibir. To a tsawon wannan shekarun a tattare da wannan ayyuka da karatu, a haka kuma na samu kaina a cikin gwagwarmaya ta sha'anin wasannin kwaikwayo. Tun daga wasan daɓe har muka zo muka shiga wasanni irin na rediyo, sannan muka shiga wasanni na talabijin, sannan kuma muka samu kanmu a cikin sha'anin wasanni na home video wanda muke yi a cassette muna siyarwa. Da ni aka kafa haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu shirya fina-finai ta arewacin Najeriya, fim ɗin Hausa. Sannan kuma da ni aka raɗa mata suna na wato Kannywood. Wanda ya samar da sunan Kannywood ɗin nan kuma wani bawan Allah ne, Sunusi Shehu. Sunusi Shehu yana nan, shi ya laƙaba mata wannan sunan, amma da mu aka yanke mata cibiyar wannan sunan, wanda gashi a halin yanzu muna ta gwagwarmaya a cikinta. Kuma na riƙe muƙamai da dama a cikin sha'anin tafiyar ita wannan ƙungiya ta Kannywood. A halin yanzu ni ne shugaban MOPPAN na ƙasa baki ɗaya. MOPPAN shine Motion Pictures Practitioners Association of Nigeria. So halin da ake ciki na yanzu, ina da aure da kuma iyali. Fata na har a kowane lokaci shine sha'ani ne na wato neman ilimi da kuma haɗin kai. Yayin da 'yan wannan masana'antar suka tashi tsaye ka'in da na'in, suka nemi ilimin abin da suke yi, kuma suka ƙaunaci junansu, wanda yanzu akan wannan wato tunanin muke, akan wannan sha'awar muke, akan wannan kiran muke a matsayinmu na shugabanni, cewa a nemi ilimi, a haɗa kai, wanda shi ne zai zama na kyakkyawan fatan da za mu kai masana'antar gaba akan wannan tafiya. Kafin in yi sallama da ku, ina so in yi wa masu kallo albishir na cewa yawancin kallon da ake mana da kuma kiran da ake mana cewa har yanzu mun kasa gogayya da wato abokan tafiyarmu da kudancin ƙasar nan. Kwana-kwanan nan an yi wani biki na musamman na wani fim wai shi Wata Shida. Wata Shida ya zama ɗaya daga cikin zafafa 10 da ake cewa top 10 waɗanda Afirka gaba ɗaya aka gane su, aka fahimci cewa masu Hausa suna yin fim kuma ana kallon shi yadda ya kamata. Wannan babban albishir ne ga duk masu kallo da kuma masu ganin cewar ba mu matsa ba, to mun matsa kuma lokaci yayi.